Jama'a, an fa shiga cikin tashin hankali da damuwa. Baƙon da aka raka ashe bai tafi ba, yana bayan gari. Ana murna an fara kawo ƙarshen matsalar tsaro, ashe dai abun yana nan har yanzu a bayan gari. Domin kuwa ɗan abin da ya rage na zirga-zirga a wurin talakawa, shi ma yanzu abin ya tsaya cak. Domin kuwa an ce hukumar zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta dakatar da zirga-zirgar saboda farmakin ko kuma hari da aka kai wa jirgin ƙasa a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Wannan farmakin da aka kai a ranar Lahadin nan ya harzuka ko ya tada hankalin mutane gaba ɗaya. Rashin network da ake da shi a hanyar ya sa waɗanda suka taso daga Abuja ba su san halin da waɗanda suka taso daga hanyar Kaduna suke ciki ba. Sai suka haɗu a daidai mahaɗar wajen Jere a lokacin da waɗancan suka taka bam, waɗancan su kuma suka tsallake rijiya da baya bayan farmakin da 'yan fashi suka kai musu a wurare har guda biyu mabambanta. Wannan fa abun ya tada hankalin fasinjoji, hankalinsu ya tashi. Aka zauna a cikin daji cikin dare cikin damuwa, ba a san halin da ake ciki ba. Kowa ya rasa inda zai yi, wanda za su yi Kaduna ba san inda za su yi, wanda za su yi Abuja ba san inda za su yi ba. Gashi kuma dama kamar yadda aka sani, shi fa jirgi baya kwana, ba shi da kai guda biyu. To don haka sai aka rasa yadda za a yi. Haka suka zauna fasinjojin nan ɗaruruwa a cikin daji, suna kallon ungulaye suna yawo, wanda ke nuna cewa dama a wannan dajin akan kashe mutane har ungulaye su zo su ci ba tare ma da an sani ba, ba ma a ba da labarin, ba ma a jin labarin. To haka dai mutanen nan suka zauna bayan Allah cikin wannan yanayi na zulumi da tsoro na zaman awa 2 kafin aka samu fita, lokacin da aka turo da wani kan jirgi ya zo ya kwashi mutanen da za su je Kaduna da waɗanda suke shirin zuwa Abuja, aka ɗunguma daga Jere aka tafi. Kar ka so ka ga turmutsutsun da aka yi a cikin jirgin nan, saboda taragon da yake ɗaukar mutane 10, ai an ce wajen mutane 100 ya kwasa. To wannan hali da yanayi da ake ciki, to yanzu an ce babu tafiya a jirgin ƙasa, kuma gashi yanzu tafiya daga Abuja zuwa Kaduna kamar kabari salamu alaikum ne. Wanda ya shiga daga Abuja ko ya shiga da Kaduna zai je Abuja, to sai dai a ce shiga da alolarka, komai na iya faruwa. To domin kuwa sarki mai daraja ta ɗaya ma bai tsira ba, yanzu ku duba ku ga Sarkin Bungudu sai dai wata guda ba a san halin da yake ciki ba. To ina ga Malam Shehu wanda ke cikin ƙauye bai san halin da yake ciki ba, ya ce zai tafi Abuja. To yanzu dai mutanen da za su je a arewacin Najeriya, ko su je Abuja ko su dawo Kaduna ko su shiga wasu garuruwa irin su Kano, irin su Jigawa, su Katsina, ba mu san makomarsu ba. Kuma ga su ba za su iya hawa jirgin sama ba, saboda jirgin sama yanzu a yanzu sai mai ido da kwalli, ba kowa yake iya hawa ba. To yanzu wani hali ake ciki? Wasu dai suna ganin har yanzu dai lokaci bai kure ba, gwamnati tana da damar da za ta iya haifar ko samar da tsaro a hanyar zuwa Kaduna zuwa Abuja kamar yadda ta yi a kwanakin baya. An samar da tsaron ba tare da ana ganin shi ba, kuma aka samu ana wucewa lafiya lau. Ba mu san me ya faru ya sa yanzu aka cire wannan matakan tsaron da aka sa a baya ba. Haka kuma su ma jiragen saman nan a hanyar jiragen ƙasan nan da ake bi, su ma za a iya samar da tsaron kamar yadda ake yi a baya. Wasu suka ce ya kamata a dawo da network da ake da shi a yankin, saboda ya zama ana da communicating tsakanin mutanen Kaduna da mutanen Abuja, su ma'aikatan da kuma masu wucewa. Haka kuma jirgin sama nan da aka sa yana ma jirgin ƙasa rakiya, ya kamata shi ma a dawo da shi, wannan zai taimaka. Kazalika ya kamata a ce duka jiragen suna da tarago ko kai guda biyu, ɗaya ya fuskanci Abuja, ɗaya ya fuskanci Kaduna. Idan abin Allah ya kiyaye an samu wani abu, da an ji ket sai a juya inda yake da sauƙi.